Ta ji suna ta faɗi, muna ganin abin da suke, abin kawai faɗarsa suke, ba yunkurin su gyara ba. Tuni gare ku kawai muke, ba wai tsanar ku mun kai ba. Na ganin ka gyara.
Barkanmu da wannan lokaci. Yau shirin na tsumagiyar kan hanya ya leƙa unguwar Dakata da ke ƙaramar hukumar Nasarawa a Kano, inda aka gudanar da zanga-zangar lumana ta ƙananan masana'antu. Ƙananan masana'antun dai suna kokawa ne akan ƙarin wutar lantarki da ake musu ba ji ba gani. Hauwa Abdullahi da sauran jama'a sun koka da kuma bayyana irin halin da suke ciki na tsanani da matsi. Sun kuma yi kira zuwa ga gwamnati da ta shigo cikin al'amarin domin a kawo gyara.
Da ya sa muka fito zanga-zanga.
Ina zuwa.
Kagan mu nan dukan mu mata ne, kuma muna aiki a ƙarƙashin wannan kamfani. Kuma gashi kamfani da yawa da suke nan ƙarƙashin Dakata Sauna.
Kamfaninnika da yawa kenan kuke.
So yanzu mun waye gari an ce yau za a rufe mana kamfani.
Dalili?
Kuma wannan kamfani da shi muke ci muke sha muke, saboda ƙarin kuɗin NEPA da muka samu.
Me dalilin rufe kamfanin? Kuɗin sun yawa kenan?
Kuɗin sun yi yawa, sun wuce tunanin mai tunani. Nawa muka sa, nawa aka fitar, nawa aka biya mu albashi. Kuma wannan albashin da shi muke abubuwa da dama na rayuwa. Muna taimakon kanmu da iyayenmu saboda wata rana. Kuma wannan abun na dakatar da rufe kamfani zai jawo sata da kuma wasu abubuwa marasa kyau, taɓarɓarewar rayuwa. So don Allah ina roƙon gwamnati da ta duba ta kuma taimaka, ta taimaka mana. Mu akwai marayu, akwai masu iyaye, akwai marasa ƙarfi. To don Allah, don Annabi, a taimaka gwamnati ta duba mana.
To,
Na gode sosai da sosai. Hauwa Abdullahi.
Saboda wallahi Allah, kamfanin nan idan muka zo aikin nan shi muke samu muke taimakawa iyayenmu abin da za mu haɗu mu rufa kan mu asiri. Kuma sannan mu ma saboda yanayin nan na komai yayi tsada, za mu yi aure, dole mu zo mu taimakawa 'ya'yanmu. Sai dai muna roƙon gwamnati ta taimaka ta agaza a duba mana yanayin nan gaskiya da ake ciki.
Yanzu mata da yawa suna aiki a kamfanin nan Burji kenan ko?
Gaskiya muna nan da yawa wallahi, kuma kowa buƙata ce ta kawo sa.
Ɗaya daga cikin masu ƙananan masana'antun wanda suke gudanar da niƙan kaya a Dakata ya bayyana wa shirin tsumagiyar kan hanya.
Dama shi wannan sauƙi ai an daɗe ana faɗarsa, amma har yanzu bai zo ga talaka ba. Illa iyaka sai dai mu ta tsintar kawunan mu a mawuyacin hali.
Kuna da ma'aikata a wannan guri, a kamar adadin ma'aikata nawa ne suke amfana a wannan waje?
A zahirin gaskiya muna da ma'aikata aƙalla ni dai sun kai kamar 20 zuwa 30, amma ina tabbatar ma yanzu in ka fita waje yaran da suke min aiki da masu aiki ba su fi bakwai goma ba.
Me ya faru?
Sakamakon in ma na tara su sun min aikin ko na siyo kayan da yawa, ina fargabar yadda za a yi ma in haɗa kuɗin kaya.
To me kiranka da gwamnatin tarayya akan wuta?
Kirana da gwamnatin tarayya ta shigo cikin wannan mu'amala ta wuta, tunda wuta ita ce ƙashin bayan kalar kasuwancin mu, tunda ka ga nan inji ne, moto ne, three phase zan sha. To in na sha ta kuma na zo lissafin abin da na aikata bai kai abin da na biya NEPA ba, ka ga labari.
A cewar wakilin kwamishinan kasuwanni da masana'antu, shugaban ƙungiyar masana'antun Malam Zulkiflu Alhassan ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba gwamnati za ta shigo ta ɗauki mataki domin kawo daidaito tsakanin ƙungiyoyin masana'antu da kuma hukumar NEPA.
So magana ta gaskiya, ban sami labarin za su shirya wannan zanga-zanga ba, saboda mu tuni mun yi nisa akan bibiyan 'yan NEPA, ma'ana a KEDCO kenan. Mun zauna da su, sannan kuma mun zauna da mai girma Honorable Commissioner, wanda shine muke karkashinsa da mu rukunin kamfanonuwan, sannan kuma da su kansu KEDCO a karkashinsa suke. Kuma ya haƙiƙa ya ba mu gudunmawa sosai, ya ce zai shiga zai daidaita tsakaninmu da KEDCO akan wannan abu.
To wanda haƙuƙotar da mutane za a yi, musamman wanda suke fargabar rasa ayyukan yi na kamfaninnika da su masu kamfaninnika?
To alhamdulillah, kamar yadda mai girma Honorable Commissioner ya faɗa mana, ya ce tabbas mu je mu haƙuƙutar da mutanenmu da mambobinmu. Wannan kuɗi da aka ƙara, to zai za a zauna, zai ga yadda za a yi a ga an samu daidaito tsakanin waɗannan ƙungiyoyi da wannan babban kamfani na KEDCO.
Duka-duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin na tsumagiyar kan hanya wanda ke zo muku daga Fast TV Hausa tare da ni Abu Muhammad Sadiq.
Ta ji suna ta faɗi, muna ganin abin da suke, abin kawai faɗarsa suke, ba yunkurin su gyara ba. Tuni gare ku kawai muke, ba wai tsanar ku mun kai ba. Na ganin ka gyara.